Ya gaza babu, ba mu ganta ba. Muhammadu Rasulullah. Wa iz qulna lil malaikati, yayin da muke ga mala'iku, usjudu li Adam, ku duka ku sujuda ku gaida Annabi Adam. Sujudan nan na inhina'u ne dan gaisuwa ko sa goshi ne a ƙasa? Idan ma an sa mu Adamu goshi ne, Allah ya mai da Adamu alƙibla. Ina ce in ka je Ka'aba kana sa mata goshi, ita ce Allah? Ba ita ce Allah ba, ba kuma Allah yana ciki ne ba. Ko wai dan Barna ya je haji, ya ce madu na yi yawo, na yi yawo, ban gan shi ba. Ya ce wawa ne, ko raƙumi kawo ba za a gan shi ba, kewaya ne, mulki ne yau. Na ɗan kauce ko? Wannan babban malam ba za ka samu kama da wayo dai, dan ba zan baka lasfika ba. Saboda haka ‘yan uwa, sujudan nan in ma sa goshi aka yi a ƙasa, to an yi ne domin Annabi Adam ya zama kaman alƙibla. In kuma na inhina'u ne na dukawa, wannan kan kowa ma ana ma. Idan ka duka ka gaida malamin ka, sujudin inhina'u ne, dukawa ne kawai, ba sujuda ne na sa goshi a ƙasa ba. Idan sujuda da zaka ba zama kafiri sai wanda Annabi ya ce umirtu an asjuda min sab'ata a'zumi. An ce in yi sujuda da ƙasusuwa guda bakwai, waɗannan bakwai ɗin su ne in kai da su ka zama kafiri. Amma in ba wauta ba, ka duka ka gaida babanka, ka fito kashi ka duka ka gaida babanka, baban zai ce sai ka je ka yi tsarki? Mata ta duka wuri. Yan ma duk abubuwan nan ana yi ne. In ka duka ka gaida mutum, ko da ma za a tambaye ka, ka mai da shi Allah ne, zai ce Allah kuma Allah ne zama irin wannan? Ai abin da ake lura ma, innamal a'malu wa innama likulli imri'in. Ka duka ka gaida, me niyyar ka? Na girmama shi ne kawai, don kawai Allah ya ce a girmama shi, na girmama shi. Amma duk wanda yake cewa ya mai da dukawa ya zama sujuda, al'ihina ya zama sujudu, wannan in dai malami ne ya sa son zuciya tare da shi da neman karkatar da mutane zuwa ga wani tunani wanda yake daban. In ko jahili ne, dama jahilci ne ya ɗauke shi. Wa kulna, muka ce ya Adam, usjudu li Adam illa Iblis. Kowa ya duka ya sujuda sai Iblis. Kana yashabul mala'ikatu, yana abota mala'iku, ya abu da ma'ahum, yana bauta Allah tare da su. Aba an sujudu, ya ki duka ga sujuda. Kulna, muka ce ya Adam, ya Adam, inna hadha aduwwun laka, wannan abokin gaban gare ka ne, wani zaujika da matanka. Yana da ƙiyayya tsakaninka da shi da kai da matarka, ka kula da shi. Fala yakhrujannakuma min aljannati, kar ku sake ya fidda ku daga cikin aljanna, fatashqa, ku je ku wahala. Fatashqa tata'ab, ku je ku shiga cikin bala'i da wahala. Don in kuka fita daga aljanna rigima ya faru. Yanzu mutum na aljanna zai ci, zai sha, matarsa za ta ci, za ta sha, ‘ya'yansa za su ci, za su sha, ba maganan gona, ba maganan cefane, ba maganan rigima, ba wanda ke jin haushin wani, bai fi daɗi ba. To sun taɓo rigima an koro mu duniya, wannan na jin haushin wannan, wannan kuma jin haushin banza. In ka je kana jin haushin mutum ma wai dan ya samu na ba, to shi yana ga ka samu. Duk wanda ga da miliyan 1000 ba, da shi zai ba kai shi miliyan 2,000 zai ba kai shi. Duk wanda ga da miliyan 100,000 kana jin haushi, to shi ba haushin banza kake ji, shi ma yana jin haushin kai, dan da shi zai ba kai shi sai ya ninka. Dan adam da mugun zari, da za ka bar adam duk kuɗin duniya ma sai ya tara ya kawo gidan shi, ya dawo kuma ya rasa inda zai. So da kar ka ji haushin wani dan ya samu, nema a wajen wanda ya bashi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana da dukiya da abubuwa jingim, bai da buƙatar komai. Fala yakun janna kuma min aljanna fatashqa, sai ku zo ku ala inna laka alla tajua fiha. A aljannan nan a gare ka ba za ka ji yunwa a aljanna ba, wala ta'ara, ba za ka yi tsuraici ba, ba abin da za ka buƙata aljanna. Wa annaka la tazma, cewa lalle ba za ka ji kishi ba fiha a ciki, wala tarha, ba za ka ji zafin rana ba. Ba kishi, ba zafin rana, ba damuwa, ba baƙin ciki. Adamu, yin zaman ka aljanna. Adamu ya ce Ubangiji na gode. Amma sai da shedan ya san yadda ya yi, ya jefa Adamu ga matsala, ko dai ya jefa mu? Ya jefa mu a matsala. Ya je ya ruɗu babanmu ya fito da mutu. Yanzu dan Allah ma, mahaifinka yana gidan bene, a gidan benen nan gwamnati na ci da shi, tana sha da shi, komai tana mishi, kuma aka haife ku a gida lafiya Akwai abin da zai gaya maka ƙara yadda a duniya? To shedan ya koro babanmu daga aljanna, kar mu yarda da shi. Shi ya koro babanmu daga gidan gwamnati, ya zuga shi suka yi faɗa da gwamnati, gwamnati kuma ta koro shi. To za a yi wanda ya zuga babanka, gwamnati na ci da shi tana sha da shi, ya yi faɗa, ya tsokani faɗa da Buhari, Buhari ya kore shi. Anya wannan mutumin za ka ƙara soyayya da shi? To shedan shi ya je ya san yadda ya koro ubanmu daga aljanna. Don haka kar mu yarda da shi ya hana mu koma gidanmu. Dama gidanmu. To kar mu biye wa shedan kuma ya hana mu mu koma. Shi dama tun da aka kore shi, da ya tashi faɗa, ya yi faɗa ne kai tsaye da mai aljanna. Shi kam kaga ya ta ɓaci masa. To kuma kar mu ya ɓaci masa, mu kuma ya ɓata namu. Dan uwa, kar ka yarda da kowane hanya da shi ɗan yake ta zayi ya cusa ka kai faɗa, ko faɗa da ɗan uwanka, ko gaba da maƙocinka, ko zagin mai la ilaha illallah, ko zagin dattawa, ko zagin mahaddata alƙur'ani, ko ma zagin kowa kai, ko kafiri ne ba a ce ka zage shi ba, ko tsohon arni. Ba ruwanka da shi, abin da ke gare shi na gare shi, abin da ke gare ka na gare ka. Ba zai ɗaukan maka ba, ba za ka ɗaukan mishi ba. So da haka dole ne mu gane abokin gaban nan namu ba da wasa yake ba. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ra wa la tazma'u fiha wala ta'ra. Wa waswasa ilayhi shaytan, sai shaytan ya waswasi ilayhi zuwa gare shi. Qala, ya ce, ya Adam, Adam, hal adulluka, ba na nuna maka ba, ala shajaratul khuldi. Ina ne za ka karanta? Ala shajaratul khuldi, a bisa itacen da in an ci za a dawwama. Shaiɗan ya ce, Adamu, da ba ka ga aljannan nan ne na daɗe. To abin da na kasa ganewa ban yi ba ya fidda ni aljanna shine nake so, ba na son ka fita. Abin da nake so da kai wata itaciya ne, ni ma da nake aljanna da na ci wannan itaciyar da ban fita ba. Amma yanzu kai ƙoƙari ka ci, ba za ka fita ba. Adamu ya ce, tafi ka ban wuri, na ƙi. Ya ƙi yadda, sai ya bi ta hannun matan shi. Ta hannun matan shi ya bi. Ya je duk abin da zai yi, matar ta ba wa mijin shawara, suka faɗo. So da haka ka kiyaye shawarar mace in ba a waɗansu gaɓoɓi ba. In dai shawarar mace ne to kar ka bi. Amma in ta ce, mai gida, ina za ka? An na sauri, ce na fa gama abinci, tsaya ka ci, a bi shawarar ta ba. In ka wanda za ka je ka gaishe. Mai gida, yarinyar nan ta isa aure, ya kamata a ɗaura mata aure. Ce to a sa aure, kai ka san sirrin yarinyar ne? Ita ta san abin da ake gani ko? Saboda haka ka karɓi shawararta. Amma mai gida, wannan riga zan ba wani ne na ga bai da riga. To kai rigar naka duka duka guda nawa ne? Wallahi kar ka bai, ƙyale ta ka bashi. Wallahi ka bashi. Duk gane ko kuma ta zo ta ce, ai ɗan uwanka maƙiyinka ne, ai wani maƙiyinka ne, kar ka bi shawararta. Kar ka yarda. Amma ta wancan gaɓoɓin da yake ƙoƙari ka bi shawararta. Wa kalifin nasu wa shaytanu asima wa ihuma ma laraka nusa fatahi. Ka duba ka tuhumce su. Wa mulkin la yabla, da kuma zama wadda babu tsufa, babu wani abu da zai same ka. Fa akala minha. A'a, tsaya ma da ƙarfe nawa? An kawo. Saura minti bai wuce dai 5 ba, duk rigima.
فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو. فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Fa akala, sai suka ci, da Adamu da Hawwa'u sai suka karɓi wannan shawara suka ci, amma shawarar ya fito ta ɓangaren matar. Minha fa badat lahuma sawatuhuma. Ya zo ya riƙe bishiyar da ke jikin aljanna, ya rantse, ya rantse, ya rantse, ya rantse.
Ya rantse ma Adam, ya ce inni lakuma laminan nasihina, gaskiya nasiha nake. Sai da ya rantse so 70, ya ce nasiha nake muku, gaskiya nake faɗa. Duk da haka annabi Adam bai dafa sai da matar ta shigo, sannan ta juyar da shi suka yarda suna ci. Kuma yanzu nan fa ya rantse, yanzu nan suka gama ci, suna ci kuma sai ya riƙe maƙogwaron annabi Adam, ya yaga suturan jikin shi, ya ce kai Adam, Allah ya hana ka kuma ka ci? Ka ji ɗan iska yau. Al ita yanzu baka rantse me ita to ko na rantse maka sau nawa ne, da ni da ubangijin ka wafi shedan ya kuma ya ga rigarsa ya bar shi tsirara, bukatarsa ta biya. To wanda yake biya wa shedan haka zai zo ranar alkiyama, ku je ku tsaya, yan wuta su riƙa tsine wa shedan, da shedan ya zo su dinga tsine shi. To wai ni ina tambayan ku yan wuta, wai duk wani wanda yake a duniya lokacin da ake ce shedan ya batar da kai, waye gana a ƙofar gidansu? Ko a nan ko wani ya taɓa ganin shedan, assalamu alaikum, na zo da kai? To shedan zai ce ni dai ba gani ba, kuma ban zo da sanda na ce dole ka bar hanyar da kake ba, ban zo da wuka na ce sai na yanka ka ba, ban zo da makami ba, kawai ni dama dai na tadda ka batacce ne, na dan kira ka sai ka amsa mu. Da'awtukum fastajabtum li wala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhiya. Ban tilace ku ba, ban ja ku ba, kun bata ne kawai kuka haɗu da halaka daga Ubangiji ku na ba ruwana. Nan take wallahi ya yaga rigar suka zama tsirara. Waɗanda ka suka haɗu ya sufani suna tsinkowa min waraƙin alaihima min waraƙin jannati, daga ganyen itacen ganyayyakin itacen aljanna, yastatira bi dan su cutu da shi. Fa asa Adam rabbahu fagawa. Annabi Adam alayhi salatu wassalam asa ya ci dan ya yi mantuwan abin da Ubangiji ya umarce shi da ya aikata. Fagawa, ya tsananta mantuwa, ya mantawa ya bai halaka ba. Wani abu ne dama da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufi zai su mai tabawu rabbu, sannan Ubangiji shi ya zaɓe shi, fataba alai, ya karɓi tubansa, ya kusantar da yiwa da ya shirya da shi. Qala bi ya ce to da kai da matarka ku sauka mina daga barin aljanna jami'an gaba ɗaya, babu ku libarin abu, ku je duniya. In kun je duniya kuma faɗa tsakanin wa da ƙani, tsakanin ƙani da wa, tsakanin makoci da makoci, tsakanin ɗan kasuwa da ɗan kasuwa, ko a mota ma wata rana zai ga ana bugawa a kasuwa, a ɗan ja hannu, a ja ƙafan wando, a ɗan buga can ma a buga can, a rankwashi wannan. Tunda kun dawo duniya, da aljanna ne za a yi wannan ne. To amma kar a tsananta, ɗan uwa, in kana son ka zauna lafiya, ko wannan watan azumi da Allah yake yanta mutane, ba yanci ba daga hannu, duk kowane sakan lokacin yanci ne, shigarwa aljanna gafara. Wannan watan an yi dan mu ne ummatu Muhammad. Zaton ku mutanen Annabi Isa suna da wannan dama ne? Mutanen Annabi Musa, Annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Ibrahim, annabi wani, annabi wani, annabi sun samu watan Ramadan? Ba su da shi, mu ne kawai muke bi. To idan muna son mu samu watan ya zauna mana, kar ka riƙe gaba da ɗan uwanka. Wanda suke gaba da tsakanin junansu ba su yafe ba, su ma Allah ba zai yafe musu ba. Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Sharadin ka yafe ma dan uwanka, shi ma Allah ya yafe maka. Amma an ka ce da ni da dan uwana, da ni da wani har abada, to kamar ka ce har abada Allah ba zai yafe maka ba. In kana son a yafe maka, kai ma ka yafe. Ka riƙe bakinka, kar ka zagi kowa, kar ka cuci kowa, kar ka yi da kowa, kar ka ɓata kowa, ka yi zikiri, ka yi salati, ka yi la ilaha illallah. Wannan koyi ne, hali ne irin na malaman sufaye. Wallahi damar da Maulan Shehu Ibrahim ya samu na dukiya, damar shi na farko, wani wanda ya fi gaba da shi, ya fi cin mutuncinsa, shi ya aiko masa da kuɗin da zai bar wa iyalinsa, da kuɗin tafiya aikin haji, da kuɗin bashin da ake bin sa, da duk abin da yake na damuwarsa, ya ce a je a kai masa. Shi da kansa sai da ya firgita, domin shi ya san ya sani. Ka san na sani, eh, ka san na bari. Abin da ya faru kenan. So da haka ya sani, kuma wallahi ya firgita. Idan kana son ka cika mutumin kirki, ka yafe ma wanda ya zalunce ka, ka sadu da wanda ya ƙi saduwa da kai, ka taka ka je gurin wanda.
Wanda ya ƙi zumunci da kai, ka gaida wanda ya ƙi gaishe ka. In mutum ya ɗaga ma kai, ka ce wani barka da mutuwa, wani barka da mutuwa, ya wuce, ina jin shi, rabu da shi, banza, kai ne banza. Wallahi yanzu kan kai ne banza. To in baka yafe ma wanda kake tare da shi, me kake nema? Ba fa wani wanda zai riƙe arziki. In ka ga wani abu a hannun wani, nashi ne, nemi naka. Kuma wanda yake bayarwa akwai irin waɗannan abubuwa a hannun shi jingim, ya za a yi ka nema? Yi istighfari. Astaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara, kaza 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 kaza. Duk arzikin duniya yana istighfari, ka tuba wa Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya azurta ka. Mina jami'an ba'dukum li ba'din adu. Fa imma yatiyannakum minni hudan. Idan shiriya zo, fa man tabi'a hudaya, wanda ya bi shiriya na, fala yadhillu, ba zai bace ba a duniya, duk wanda ya bi shiriya. Wala yashqa, ba zai zama ya taɓe ba ranar alkiyama. Duk wanda ya bi shiriya a duniya ba zai bace ba, a alkiyama ba zai zama shaqi ba. Amma man a'rada an zikiri, wanda ya bijire ga barin alqur'ani, ko ya bijire ga barin guraren wa'azi, wani zo mu je wa'azi, a bari sai gobe ne, da ka bari gobe kawai sai mu je, rabu da shi, tashi kai tafiyar ka. Ai ka je wajen wa'azi ko ba komai ka ci riba abu ɗaya, ka yi shiru ba ka magana, balle a rubuta ma zunubi. Ballantana dole sai ka ji wani abu wanda za ka amfana da shi. Duk wanda ya bijire wa alƙur'ani, ya bijire wa guraren wa'azi, ya ƙi karɓan gaskiya, to wannan mutum fa inna lahu ma'ishatan danka, zai rayu rayuwa mai kunci. Za ga yana fushi da mutane, yana fushi da mutane. Ko karatu yake da shi, an zo wajen aya zai ce dubo wajen wutan jahannama, wuta, wuta, dan dama yana jin haushin mutane, ya samu dama. To sai dai ya kai kanshi shi kadai. Wani shi za mu tashe shi yawmal qiyamati, ranar alkiyama, amma makaho. In dai idon ka yake kallon gurin da ake wa'azi, idon ka yake kallon gurin da ake ibada, idon ka yake yarda ya tsaya ya kalli alƙur'ani, to alƙiyama in ta tashi duk iyaka kaifin ganin ka za ka tashi makaho. Makaho za ka tashi didin, dan makantar duniya ni'ima ce. Wallahi duk wanda Allah ya ɗauke maka ido ya hana shi ganin haramun. Ina ce sai ka ga haramun za ka sha'awaita. Ka yarinyar nan ta yi, da me kaga ta yi? Da ido ko? To da ka makance za ka ce ta yi? Da ta yi kai kuma sai ka yi a wutar jahannama ai. Ai wancan matan ta yi, ido ne ya jawo maka bala'i ka gani. To wanda aka ɗauke masa ido, an ɗauke masa ne don a yawaita masa ni'imomi ranar alkiyama. Wanda aka tafi masa da daɗaɗa guda biyu, alkiyamarsa za ta yi kyau. So da haka aka tafi maka, akwai wanda aka kashe zakarinsa ni'ima. Dan in tana nan da ta motsa fa ya shiga waige-waige kenan, zai fata ne. Amma da ta kwanta fa, shi kenan sai ya je ya samu na alkiyama. Amma dai Allah ka bar mana ita kuma ka ba mu na alkiyama. Ya shiru. Muhammadu Rasulullah. Wa kazalika al-yawma tunsa. Ni ma haka ranar qala rabbi lima hashartani a'ma. Ubangiji, dan me ka tashe ni makaho? Wa qad kuntu basira. Na kasance ina gani da a duniya, yanzu ka tashe ni makaho, me ya faru? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kazalika atatka ayatuna fa nasita. Na turo maka wa'azi ka manta. Wa kazalika al-yawma tunsa. Ni ma yau na manta da kai. Allah ya ji kan wani bawan Allah Muhammadu Sani a Gombe ruwa. La ilaha illallah. Duk lokacin da muke tafsiri sai ya umarci don Allah a taimake shi, ba zai iya zuwa ba. Amma dai zai kira a riƙe mishi wayar dan ya saurara. Yau yana lahira. Malam Sani yana lahira. Allah ya gafarta masa. Malam Sani Ma'azu Gombe ruwa, Allah ya gafarta masa. Bawan Allah mutumin kirki. Dattijo, a ba shi ba ne. Dattijo ne mai mutunci, wallahi mutum mai kirki ƙwarai, mai zumunci. Allah ya gafarta masa. Wa kazalika, haka nan, najzi, muke saka wa man asrafa, wanda ya juya zuwa ga shirka. Wala yu'min bi ayati, bai imani da ayoyin Rabbi, Ubangiji da wala azabul lahirati, azabul lahirati ashaddu, shi yafi tsanani, wa abqa, shi yafi wanzuwa. Alhamdulillah. Akwai wannan da muka yi alƙawarin za a zo da shi, gashi an kawo Asma'ullahi Husna, amma ina roƙo duk wanda ya haddace da Allah kar ya karɓa. Don da yawa yawan ku na san kowa da shi, kuma zan sa ido. Duk wanda ya karɓa ya haddace na san shi, dan na san wanda ya haddace, ko ban taɓa ganin ka ba. Ka haddace wallahi. Wanda duk suka Ce da Allah kar su karɓa, don gashi ba mu same su da yawa ba, su wuce 100 ba ina tsammani. Ba su ma kai 100 ba, to kuma kaga ko 500 ne dai a masallacin nan ba zai iya kaiwa. Saboda haka da Allah a yi haƙuri, wannan na ga ta ko da ita ne ake gudu ko alaba ne akwai wata 20 aka baka ba gaskiya babban mutum kamar ka. Wannan shine bari in karanta hadisin an Ibn Umar radiyallahu anhu ma, na bar isnadin sa dan isnadin bayyananne. An karbo daga dan Umar, yadda Allah ya tabbata gare an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi mai tsira da aminci, kala ya ce: inna lillahi 99 isman. Allah yana da sunaye guda 99, mi'atun illa wahidan, 100 ba ɗaya. Man ahsaha, wanda ya haddace, dakhala jannata, ya shiga aljanna, dakhala jannata, ya shiga aljanna. Rawahu Bukhari. Wannan hadisi akwai a Bukhari, Imam Muslim na da hadisi, Turmuzi ma yana da wannan hadisi. Wa qad rawa Abu Hurairah, Imam Abu Hurairah ya rawaita radiyallahu anhu, yadda Allah ya tabbata gare shi, an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, annabi ya ce: inna lillahi azza wa jalla 99 isman. Allah yana da sunaye guda 99. Man ahsaha, wanda ya haddace su, dakhala jannata, ya shiga aljanna. Wa hiya, su ne: Allahu allazi la ilaha illa huwa, sarkin da babu abun bauta da gaskiya sai shi, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar, Al-Wahhab, Ar-Razzaq, Al-Fattah, Al-Alim, Al-Qadir, Al-Basit, Al-Hafiz, Ar-Rafi, Al-Mu'izz, Al-Muzil, As-Sami, Al-Basir, Al-Hakam, Al-Adl, Al-Latif, Al-Khabir, Al-Alim, Al-Azim, Al-Ghafur, Ash-Shakur, Al-Aliyu, Al-Kabir, Al-Hafiz, Al-Muqit, Al-Hasib, Al-Jalil, Al-Karim, Ar-Raqib, Al-Mujib, Al-Wasi, Al-Hakim, Al-Wadud, Al-Majid, Al-Ba'is, Ash-Shahid, Al-Haqq, Al-Wakil, Al-Qawi, Al-Matin, Al-Wali, Al-Hamid, Al-Muhsi, Al-Mubdi, Al-Mu'id, Al-Muhyi, Al-Mumitu, Al-Hayy, Al-Qayyum, Al-Wajid, Al-Majid, Al-Wahid, As-Samad, Al-Qadir, Al-Muqtadir, Al-Muqaddam, Al-Muwakhkhar, Al-Awwal, Al-Akhir, Al-Zahir, Al-Batin, Al-Wali, Al-Muta'ali, Al-Barr, At-Tawwab, Al-Mutaqaddim, Al-Ghaffar, Ar-Ra'uf, Malikul Mulk, Zul Jalali wal Ikram, Al-Muqsit, Al-Jabir, Al-Ghani, Al-Mughni, Al-Mani, Al-Lar, An-Nafi, An-Nur, Al-Hadi, Al-Baqi, Al-Waris, Ar-Rashid, As-Sabur ya Sabur. To kaga wanda ya samu a wayan shi ba ma sai ya nemi wannan. Na kawo ne dai ya shiga wayoyin masu ɗauka. Wanda ya samu a waya kada ya karɓa. Na san dai zai ɗauka a wayoyi. To kaga za ka iya samu a wayoyinka. Saboda haka da Allah ya haƙuri, da dai za a yi haƙuri a ɗan rarraba a hankali. In wani Malam Abubakar, kai ma kar ka ɗauka, kana da shi. Ba ga ɗan abin ba Malam Musa. Juya kawai kai tsaye. Kai haka, kai tsakiya. Kai Musa, ka riƙa wucewa mana. In ka ba da ɗaya ka tsallaka, in ka ba da ɗaya ka tsallaka. Kai malam, ka yi tsalle.
Kai
Kai, ma kai, dubi ni. Yi mana. Tsallaka. Tsallaka, tsallaka. Ba mu tambaya ɗaya mu. Kar a yaga, kar a yaga. Bayan shi malam ne. Aboki ne. Shi ya san ka ne. To Muna ƙara sanar da cewa 'yan kwamitin masallaci suna ƙara neman gudunmawa don abu mai, don dama na ce kwana 3 za a yi. Wanda suka saba karɓa, malam ku miƙe sai ku nemi gudunmawa don abin da za a ci gaba da sayan mai. Wallahu a'lam. Ke gaba. Malam. Malam Sani. Gwargwado duk wanda Allah ya hore masa abin da za a sai mai na ci gaba da wannan karatu. Muna kuma sanar da masu wadata, wanda Allah ya sa ya ga zai iya ɗaukar nauyin man ma gaba ɗaya, ko a ina yake ma yana iya ba da alfarman manzo Allah. Na'am.
Yana cewa yana roƙon shehi ya faɗa masa addu'an da ake rubuta rubutun sha saboda fahimin karatu.
Saboda karatu. To, wai yana son a bashi abin da zai riƙa rubuta a rubuce yana sha saboda karatu. To, in faɗa ko in zo da shi a rubuce, wanne ya fi mishi? A ɗaya ne zan yi, nake. To, babban abin da mutum zai yi wajen fahimtar karatu, na farko ya bar saɓa wa Allah. Duk mutumin da baya saɓan Allah zai riƙa samun karatu da wuri, yaro ne ko babba. Abu na biyu, istighfari. Yawan istighfari na sa a riƙa haddace Alƙur'ani ko ilimin da aka yi. In kuma abin da za a rubuta ne, Rabbi zidni ilman ɗin nan da aka rubuta, za a riƙa rubuta 313 ana sha, ana ɗan sa zuma, shi ma yana kawo hasken karatu. Ina ga na buɗa sosai ko? Na'am.
Sai mai tambaya na ƙarshe yake cewa, malam, yaya imanin malamin addinin da yake cewa idan za a yanka musulmai 100 a gaban shi ba zai hana ba, sai dai ya bayar da gudunmawa saboda
A kafiri ne wannan. Wai malamin addinin da zai ce in za ka, ba an ce ku fita wajen neman gudunmawa ba, ku ya kada ku yi wajen ƙasa, ko ga wani can yana miƙuwa ba a je wajen wannan hange. An ce wai malamin addini wai ya ce inda za a yanka mutane kawai, ya ce ko musulmai?
Musulmai 100 a gaban shi.
Da za a yanka musulmi 100 a gaban shi, shi ba zai hana ba, sai dai ya ba da gudunmawa. Anya yanzu? Eh, saboda me?
Bambancin aƙida.
Wai saboda bambancin aƙida, wanda za a yanka ɗin ƙila ba aƙidarsu ɗaya ba ne, ya ga da za a yanka 100 irinsu, shi a gurin shi bai da damuwa. Wannan ya fita ma daga musulunci. Domin duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wannan mutum me sunan shi? Yanzu don Allah, su masu kashe mutane, in dai za su kashe musulmi, da shi ne yake magana da wanda yake da saɓani da su, in suka haɗu, wancan mai kashewa wanda ba musulmi ba zai bambanta? Saboda me? Kalmar shahada. Saboda haka shi ya bar ma kalmar shahada, Allah ya kiyaye mu, hukunci shi ya fita a musulunci. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, albarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sharu, Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu, Allah ya biya buƙata, Allah ya sa a zauna lafiya. Fatiha ma salatul Fati.